Labarai da ɗumi-ɗuminsa da suke fitowa kai tsaye daga jihar Kaduna. Rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya sun samu nasarar kashe kasurgumin ɗan bindigan nan, wato Alhaji Shanono, wanda ya jima yana addaban yankunan jihar Kaduna da sace-sace gami da kai farmaki da kuma yi wa al'umma ɗauki ba daɗi. Hukumar sojojin saman Najeriya NAF ta ce jiragenta ya hallaka kasurgumin ɗan ta'adda, wato Alhaji Shanono, da wasu mayaƙa a Kaduna. Jirgin ya kuma yi raga-raga da maɓoyarsu da kayan aiki a ƙauyen Okambo mai kilomita sama da 100 tsakaninsa da garin Kaduna. Mutane 26 da ake zargin 'yan ta'adda ne sun yi garkuwa da su sun kuɓuta sanadin lugudan wutan da sojojin Najeriya suka zazzaga musu. Sannan kuma muna ɗauke da wani rahoton da yadda rundunar 'yan bijilanti suka samu nasarar cafke wasu mutane guda 100 waɗanda ake zargin suna kai wa 'yan bindiga ƙwayoyi da kuma ababen more rayuwa. Kwamandan KDVS Brigadier Janar Umar Ibrahim Maita ya ce sun kama 'yan bindiga masu garkuwa da mutane, haka zalika da kuma masu musu safarar ƙwayoyi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wannan gagarumin kyakkyawar rahoton irin yadda rundunar sojin suka kashe kasurgumin ɗan bindiga da kuma yadda aka ƙara kama wasu a cikin nan jihar Kaduna. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha ta mu mai albarka, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe game da danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga cikakkun rahotannin. Rundunar sojojin saman Najeriya NAF ta hallaka kasurgumin shugaban 'yan ta'adda, wato Alhaji Shanono, da wasu mayakansa guda 17 a jihar Kaduna, kamar yadda gidan jaridar Leadership ta rawaito. Alhaji Shanono da 'yan tawagarsa sun baƙunci lahira ne a wurin wani taro a Ukambo, wani ƙauye mai nisan kilomita 131 daga cikin jihar Kaduna, lokacin da jirgin rundunar Operation Whirl Punch ya musu lugudan wuta ranar Talata. Kakakin hukumar sojin samar Najeriya, wato Edward Gabkwet, ya ce sama da bindigu 30, babura 20 lugudan wuta ya ragargaza, yayin da wasu mutum 26 da ke tsare a hannun 'yan ta'adda suka samu nasarar kuɓuta. Ga yadda lamarin ya afku. Gidan jaridar Channels ta rawaito cewa wannan na samame na ɗaya daga cikin nasarorin da hukumar doji ta samu a yankin, inda kakakin ya bayyana cewa samaman da jirgin NAF ya kai ya yi sanadin sheƙe 'yan ta'adda da dama tare da ruguza maɓoyarsu. Ɗaya daga cikin irin waɗannan farmakin da jirgi ya kai jiya 9 ga watan Agusta ya hallaka sannan har da shugaban 'yan ta'adda a jihar ta Kaduna. Bayan samun bayanan sirri a jiya cewan kasurgumin ɗan bindiga Alhaji Shanono ya shirya taro da mayakansa a ƙauyen Okambo, kilomita 131 daga Kaduna, nan take jirgin Operation Whirl Punch ya tashi zuwa wurin. Da ya isa zuwa wurin ya hangi 'yan ta'adda. Bayan sharar fage da gano babu fararen hula kusa, jirgin ya samu izini ya saki ruwan wuta. Bayanai daga yankin sun nuna cewa harin ya lalata bindigu sama da 30 da babura guda 20. Majiyar ta ƙara da cewa 'yan ta'adda 18, cikinsu har da Alhaji Shanono, sun baƙunci lahira, sauran kuma sun jikata. Kaka kuma akalla fararen hula 26 da 'yan ta'adda ke tsare da su an samu nasarar kuɓuto da su daga hannun ɓata garin. Wannan kenan irin gagarumin nasarar da aka samu. Sai kuma irin gagarumin namijin da ƙoƙarin da jaruman 'yan bijilanti suka yi a nan jihar Kaduna. Sama da mutane 100 da ake zargi suka shiga hannun rundunar 'yan bijilanti a jihar Kaduna cikin wata 6 da suka shuɗe bisa zargin aikata laifi daban-daban. Gidan jaridar Channels TV ta rawaito cewa ana zargin mutane da aikata laifuka da duka haɗa da ta'addancin 'yan fashin daji, garkuwa da kuma safarar miyagun ƙwayoyi. Wannan na ƙunshe ne a bayanan kwamandan rundunar, wato Brigadier Janar Umar Ibrahim mai ritaya, lokacin da yake nuna masu safarar miyagun ƙwayoyi uku da aka cafke a sassan Kaduna. A jawabin nasa ya ce, "Jimla mun kama mutum 100 da suka haɗa da 'yan bindiga zuwa masu safarar ƙwayoyi. Tabbas muna da ƙarfi, abin da muke buƙata kawai ƙwarin gwiwa. Gwamnati na iya bakin ƙoƙarinta wajen taimakawa KADVS A yaƙi da ta'addanci tare da sauran hukumomin tsaro, mun iya yin namu, ba wani abu ba ne da sai mun fito mun faɗa wa duniya irin gagarumin nasarar da mu muke samu na 'yan bijilanti. Yadda muka damƙe mutanen da ya damƙa waɗanda ake zargin da ƙwayoyin ga wakilan hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, wato ta NDLEA. Ibrahim ya ce dakarunsa sun kama su ne biyo bayan bin diddigi kan ayyukansu. Ya ƙara da bayanai cewa baki ɗaya mutanen da ake zargin sun shiga hannu ne yayin wani sintiri a sassan ƙananan hukumomin Kaduna guda 23. A cewarsa akwai alaƙa tsakanin ayyukan 'yan bindiga da kuma masu harkar ƙwayoyin. Kwamandan ya yi kira ga mazauna Kaduna su bai hukumomin tsaro haɗin kai domin cimma nasara a yaƙin da suke da masu garkuwa da mutane da kuma yadda 'yan bindigan ke garkuwa da mutane gami da kashe mutane babu gaira babu dalili. Shi yasa dai ake kira ga dubbannin al'umma, ba ma mazauna yankunan jihar Kaduna kaɗai ba, ana kira ne ga mazauna yankunan arewa baki ɗaya game da ƙasar ta Najeriya da su guji taimakawa ɓata gari gurɓatattu 'yan fashin daji, wato 'yan bindiga, duba da irin yadda 'yan bindigan ke ci gaba da cin karnukansu babu babbaka. Yace cewa kamata al'ummar gari su dinga kai wa jami'an tsaro bayanan sirri game da 'yan tada ƙayan baya, domin idan ba haka ba tabbas daƙile ta'addanci da kuma hare-haren 'yan bindiga zai yi matuƙar abu mai zama wuya a ƙasar ta Najeriya. Amma muddin aka samu al'ummar gari da kuma al'ummar Najeriya baki ɗaya kansu ya haɗu ne da jami'an tsaron ƙasar, to fa tabbas za a iya samun gagarumin nasara gurin kauda duk wasu ɓata garin da suke addaba ƙasar tamu ta Najeriya. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar zaƙulo muku su a daidai wannan lokacin. Masu sauraro, muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma akan wannan gagarumin nasarar da rundunar sojin suka samu wurin kashe kasurgumin ɗan bindigan da ya addabi ƙasar ta Najeriya, da kuma kai munanan farmaki da kuma ɗauki ba daɗi akan al'umma, da kuma yadda aka kashe sauran kwamandojin nasa game da yaransa su 17, tare da kuɓutar da mutanen da suka yi garkuwa da su waɗanda suke hannun suke buƙatar a biya kuɗin fansa ba a biya ba. Mutane 26 aka samu nasarar kuɓutar da su daga hannun kasurguman 'yan bindigar. Sannan kuma kun dai ji irin gagarumin nasarar da aka samu gurin kama masu safarar ƙwayoyi, masu kaiwa ɓata gari 'yan bindiga muggan ƙwayoyi saboda sha su bugu domin ci gaba da gudanar da ta'addanci a yankunan arewa. Shi yasa masu sauraro muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a matsayinku na 'yan ƙasa. Tabbas wannan ba ƙaramin gagarumin nasara ba ne wanda za ku bayyana irin naku ra'ayoyin, duk da wasu gani suke jami'an tsaro da kuma gwamnatin Najeriya sun kasa shawo kan matsalar tsaro, amma alhamdulillah a cikin satin nan rundunar sojin ƙasar ba ƙaramin gagarumin nasara suke samu akan 'yan tada ƙayan bayar ba.